Bismillahirrahmanirrahim. Mata na kashi na 66. Washe gari da safe gidan ya fara cika da 'yan uwa, har matan Baffa da yaran su. Sai yamma Lis Anti Sadiya ta zo. Duk ta yi bake-bake, ita ga babbar uwa. Zara bata samu nutsuwa ba sai wajen 12 na dare kowa ya tafi banda Anti Sadiya da ta dage ita ce za ta yi wa Fatima wankan jego. Bayan Zara ta fito daga toilet ta yi shirin bacci, sannan ta yi addu'a ta kwanta. Sosai jikinta yake ciwo saboda aiki da kai kawo da ta dinga yi. Washe gari tunda ta tashi da asuba bata koma ba, ta gyara ɗakin ta, sannan ta nufi falo, shi ma ta gyara shi. Tana cikin goge kicin Anti Sadiya ta fito tana faɗin, ai dai ya kamata a ce kin ɗora mai jego ruwan wanka kafin ki ɗora abinci ko? Ina kwana, cewa Zara tana ɗan risinawa. Da ma riƙe gaisuwar ki kika yi, ki je compound ki hura wuta dan ba zan iya ci gaba da yi mata wanka da na hita ba. Ba damar na zuba 'yan magunguna na su tafasa yadda ya kamata. Na saka Rabi'u yake kowa oho ma dai gateman ɗinku dai nake nufi. Na saka shi ya siyo ice. To, Zara ta amsa mata. Ɗaki ta koma, Zara kuwa ƙarasa goge kicin ɗin ɗayi sannan ta fita. Cikin ƙanƙanin lokaci ta da itacen dan dama ta saba. A gida kuma ga itacen busasshe. Tukunya ta ɗauko a sto ta ɗora, sannan ta roƙi Rabi'u ya cika mata ita da ruwa. Tana gyara itacen Anti Sadiya ta fito, zuba abin da ta zuba a cikin ruwan sannan ta koma, ko sannu bata ce wa Zara ba. Bayan Zara ta koma kicin ta tarar da Maryam na fere dankali. Wani wuƙar Zara ta ɗauko suka fara ferewa. Ruwan shayi Zara ta ɗora. Bayan na ɗauraye dankalin Anti Sadiya ta shigo kicin ɗin tana kallon ta ce, wuce ki je ɗaki zaki taimaka wa 'yar uwarki. Sha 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 kawai. Ke kuma ki je ki kwaso ruwan nan. Na san ya tafasa. Da so Zara ta amsa sannan ta fito daga kicin ɗin. Roba ta ɗauko ta nufi waje. Bata ciko roba ba saboda yadda ruwan ya tafasa. Tana shigowa falo ta zame. Yadda zafin ruwan zafin ya ratsa tun daga cinyarta ta dama har zuwa ƙafar ta hagu ya saka ta ji komai ya tsaya mata. Wani irin raɗaɗi zafi take ji lokaci ɗaya. Wasu zafafan hawaye ne suka ciko idanuwanta, tana jin jikinta na raɗaɗi. A wannan yanayin Anti Sadiya ta fito ta ganta, hannunta ta fara tafawa kafin ta ce, saboda na ce ki ɗebo ruwan zafi shine kika kwara a jikinki sannan mijin ke ce ni na ƙona ki. Bilkisu ce ta fito daga ɗaki tana kallon ta. Dariya ta fashe da ita kafin ta ce, tab, me ya haka to? Hawaye kawai Zara take, yadda take jin zafi ita kaɗai ta san me take experience. Amma ne ya fito cikin shirin aiki. Fasa ya ganin Zara a zaune male-male cikin ruwa, ga roba a gefe ga kuma hawaye a idanuwanta. Dariya Bilkisu ta yi tana shigewa a ɗaki da sauri. Tabɗijan wani za ta kala wa sharri. Daga cewa fa ta ɗebo ruwan zafi shine fa. Cewar Anti Sadiya tana kallon shi, ruwan zafi, ya faɗa da ƙarfi. Wajen Zara ya nufa, jikinta har rawa yake saboda ciwon da take ji a cikin jikinta. Ɗaga ta yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam ce ta fito tana kallon su. Ganin yadda Ammar yake lifting ɗin Zara ya saka ta ƙarasawa da sauri. Tana faɗin, lafiya? Bai kula ta bai zaunar da Zara kan kujera. Rantsa idanuwanta ce tana jin jikinta na rawa. Ƙonewa fa ta yi, ciwon Maryam tana zaro idanu. Ganin fatar hannunta daga sama ya ɗan yayi ɗas alamar zai tashi. Ɗauko hijabin ki mu je asibiti, cewa Ammar yana kallon Maryam. Da sauri ta nufi ɗaki, bata daɗe ba ta dawo. Ɗaukar Zara yayi suka fita. Dogon tsaki Anti Sadiya ta ja kafin ta ce, alhakin Bilkisu ne, kaɗan ma kika gani. Daga haka ta fito don ɗiban ruwan zafi. Ni kuwa na ce dama ki ƙone. Sosai Zara ta ƙone. Bayan an yi admitting ɗinsu aka yi mata dressing. Duk wata fata da ta ƙone sai da aka ɗaye ta. Kuka kuwa ta sha shi, shi kanshi Ammar ya kusa mata kukan. Bayan an yi mata allura an saka mata IV fluid, Ammar ya bar ɗakin ya bar ta tare da Maryam. Da ƙyar ya iya yin aikin shi yadda ya kamata. By 1 PM ya sanar da Inna. Ta riga shi zuwa wajen Zara dan ya faɗa mata ɗakin da take. Kuma da tambaya ta zo sai da ta yi kuka domin gani take ita ce silar faruwar hakan. Da bata tilasta wa Zara ta dawo ba da duk hakan bata faru ba. Kasancewar Mustapha bai tafi ba, bayan sallar isha'i ya zo asibiti. Kin shiga yi saboda ba zai iya jure ganin Zara cikin mawuyacin hali ba. Maryam ya gani a wajen ɗakin da Zara take, ta yi shiru, duk hawaye sun bushe a fuskarta. Ya jikin nata? Ya faɗa yana zama a gefenta. Hawaye ta fara yi da ƙyar tana iya faɗin, wallahi Anti Sadiya muguwa ce. Ta san cewa Anti Zara tana da ciki ba za ta iya ɗauko wani ruwan zafi ba, shine ta saka ta ɗaukar ruwan zafi. Gashi yanzu ta ƙone, sai kuka take tun ɗazu. Ta ƙarashe magana tana goge hawayenta. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, Allah ya saka mata da amin, Maryam ta amsa. Inna ce ta leƙo tana kallon Maryam ta ce, baki kai Amarin ba dama? Baki ba Amarin ba dama? A'a, a nan zan kwana, ta faɗa tana kallon ta. A'a, sauro yayi yawa kuma kin ga gado ɗaya ne, ki yi haƙuri gobe sai ki zo da sassafe. Mustapha kai ta gida dan Allah. To Inna, ya Zara? Ga ta nan mun gode wa Allah, cewar Inna tana koma ɗaki. Ya san Inna ma ta sha kuka duba da yanayinta. Ajiyar zuciya ya sauke yana miƙewa bayan ya miƙa Maryam Haidar da ke bacci ta riƙe shi. Tura ƙofar ɗakin yayi ya shiga. A zaune ya ga Zara tana cin abinci. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sake saukewa. Duk an rufe inda ta ƙone da bandage. Ya jikin? Ya faɗa idanuwan shi a kanta. Da sauƙi ta amsa tana ajiye kwanon dan ta cinye. Ina Haidar? Yana wajen Maryam ya bata amsa. Allah ya sauke, zan wuce sai gobe. Da to ta amsa sannan ya fita. Dubanta ta mayar kan Inna ta ce.
Bai tafi ba dama? Eh, ai lamarin shi sai addu'a. Wai tsoron faɗan Ummi yake ji akan abin da ya faru. Ni kuwa na ce masa ai inda tana son yi masa faɗan da tuni ta kira shi ya je ɗin. Allah yayi dama ba matar shi bace ba. Kai kawai Zara ta gyaɗa. Har ƙofar gidan Ammar mai Nafef ya kai su. Mika masa Haidar ta yi da yake bacci, sannan ta ce nagode. Da idanu ya bar ta har ta shige cikin gidan. Sannan ya ce wa mai Nafef ya kai shi gida. Washe gari da safe har su Anti Khadija sun je asibiti duba ta, amma Bilki da uwarta ko compound ɗin gidan ba su fito ba. Babu abin da Ammar ya ce da su. Da rana Saudatu ta zo da newborn babies ɗinta da kuma Abdallah, sun sha hira da Saude. Sam ba a sanar da ita asalin labarin ƙonuwar ba, dan Inna ta hana saboda ta san halinta za a iya yin bata kashi lol. Kwananta 3 Ummi, Dadi, Farida da kuma Zainab suka zo. Mustapha sai avoiding ɗinsu yake, amma babu wanda yake masa ya ce masa ƙala a cikin su. Kwanan su 2 suka koma, still dai Mustapha yana nan. Zara ta daɗe sosai a asibiti, sai da ta shafe wata ɗaya da sati 2 sannan aka sallame ta. Ta ji sauƙi sosai domin tana samun kulawa yadda ya kamata. Bayan kwana 2 da dawowarta, Inna ta zo gidan Anti Sadiya na zaune a hakimce akan kujera tana kallo. Sallama ta yi tana faɗin, mutan gidan na nan? Kallon direction ɗin ƙofa Anti Sadiya ta yi tsaf ta gane ta, amma dan cin mutunci ta ce, ke lafiya? Lafiya lau Sadiya, ina Zara? Okay, Zara ta ce miki ana son yar aiki ne? Anti Sadiya ta kuma faɗa tana mata kallon wulaƙanci. Bilkisu ce ta fito daga cikin tana ajiye tray ɗin hannunta kusa da ummanta. Dariya ta yi don duk ta ji abin da ya faru. Matsayin yar aiki ma ai da daraja. Ko almajira masu bara sun fi wannan kyan gani. Dan Allah dubi atamfar jikinta. Leda ce fa, ledan ma mai arha. Ga irin wannan takalmin da 'yan rural area suke shigowa da shi birni. Takalmin danƙo ake ce masa ko? Eh, ko kuma ki kira shi da rubber shoe. Your appearance does not matter. What inside you matter. Ke da kike ɗaure da Holland kyan gani kika fita? Wallahi Bilkisu, idan baki shiga hankalinki ba zan shigar miki da shi cikin kanki. Baki da respect, baki da manners, cewar Zara tana kallon ta. He he he, a hayye. Lalle wato har kina da bakin magana saboda na zagi wannan illiterate ɗin. Kusa da ita Zara ta matso tana ɗauke ta da mari. Cikin zafin rai Aunty Sadiya ta sauke wa Zara nata marin. Very good, cewar Bilkisu tana kallon uwarta. Fatima ce ta fito da sauri jin ƙaran maruka. Me ke faruwa? Ta faɗa tana kallon su. Basu kula ta ba, haushi da zafin marin da Anti Sadiya ta yi mata ya saka ta riƙo Bilkisu ta dinga zuba mata maruka. Duk da Anti Sadiya tana riƙe ta, hakan bai hana ta marin Bilki ba. Dama ƙiris take jira. Da ƙarfi Anti Sadiya ta ture ta. Fatima ce ta riƙe Zara tana faɗin, amma wallahi Anti Sadiya kin ji kunya. Ni zaki ce wa na ji kunya dan uwarki? Cewar Anti Sadiya tana tafko Fatima ta fara duka. Da ƙyar Zara ta ƙwace ta. Namba Ammar Fatima ta shiga kira tana kuka. Bayan ya ɗauka ta fashe da kuka. Gaba ɗaya ta kasa magana. Katse kiran yayi. Inna kuwa tana zaune kan kujerar Zara tana jimamin lamarin. Ni da baki biye mata ba wallahi. Yaron nan ne ya takuro sai na zo na ga jikinki. Ya ƙiƙiri baki ɗauka ba, ya ki kira baki ɗauka ba. Shi yasa ma na zo wallahi. Kuma kin san wayata ta faɗa ruwa, da kin kira ma na yi. Hana ni ɗaga kiran Mustapha yayi. Kar ki wani damu, daidai nake da kowa wallahi. Wulaƙancin har ina. Suna zaune ita da Inna suka jiyo muryar Fatima a falo tana zane nuna Ammar ƙarya da gaskiya. Sunan Bilkisu ya fara kira cikin zafin rai. Fitowa Zara sai tana kulle Inna ta waje dan kar in ma Inna ce za ta fito ta bashi haƙuri. Yau duk abin da zai faru sai dai ya faru. Tare da Anti Sadiya suka fito. Lafiya kake kwata mata kira kamar wadda ta yi sata? Bai kula Anti Sadiya ba, ya kalli Bilki ya ce, wani irin abu ne ke damun ki Bilki? Baki da hankali ne? Ita innar zaki ture turewa kuma, cewa Bilkis tana dafe ƙirji. Anti Sadiya, ɗauki yarki ku tafi dan Allah. Yarinya tana jiri kawai kin kama dukanta. Baki gyara ba ballantana ki kwaɓi yarki. Allah kar na fito na same ku a nan. Daga haka ya wuce ɗakin shi. Kin ji daɗi an kori yar uwarki da ƙanwar uwarki. Ke ma ai ba daɗin zaman gidan mijin kike ji ba. Kuma Allah ya ƙara, cewar Anti Sadiya tana jin hannun Bilkisu da ido ya raina fata. Amma bai daɗe da shiga ɗaki bai fito riƙe da takarda. Gaban Zara ne faɗi tana kallon shi ce, wannan fa? Bai kula ta bai shiga kiran Bilkisu. Da sauri Zara ta nufe shi tana karɓar takardar da sauri. Saki ya rubuta har biyu. Bai kamata ka yanke hukunci cikin fushi ba. Zaki matsa ki bani guji ko sai na haɗa da ke? Ya faɗa yana mata wani kallo. Haɗa ɗin, cewar Zara tana kallon shi. Kina son sake ɓata kin raina ni ko? Hannun shi ta riƙo tana ƙoƙarin yin magana, ya ƙwace hannun shi ya ce, baki sorting naki issue ɗin ba, kina ƙoƙarin yin na wata. Matsa ki bani waje. Fatima ce ta janyo Zara tana faɗin, ƙyale shi. Bilkisu da Anti Sadiya ne suka fito. Na sake ki Bilkisu is more than enough for me, ya faɗa idanuwan shi cikin na Bilkisu. Kuka Bilkisu ta fashe da shi tana ƙoƙarin riƙe Ammar, amma uwarta ta fusge ta. Tana faɗin, duk laifin uwarki ne wallahi, kuma za ku yi nadama. Daga haka ta ja Bilki suka fice. Ɗakin shi ya koma, akan kujerar Fatima ta zaunar da Zara tana faɗin, ki daina wani damuwa, abin da ya dace da ita Ne tuntuni gwanda da ya sake ta, zama da Bilkisu hatsari ne. Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Ki zauna ki ba mijinki haƙuri, ku sasanta tsakanin ki, bashi farin ciki da yayi deserving. Yaya yana ƙaunar ki, kar ki so ki ga dramar da aka sha da shi lokacin da aka ce zai auri Bilki. Ke kuma yanzu kina so ki fara sani masa tunda har ya iya fara doguwar fushi da ke. Amma sai nake ganin kamar mun cuce ta tunda ba gaskiya kika faɗa masa gaba ɗaya ba. Anti Zara kenan. Ai ƙaryar tawa kaɗan ce. Yanzu dai zan ce ya wuce, ki tashi ki yi abincin da ya fi so. Ki yi wanka abinki ki shirya, kar ki je kai tsaye, ki ɗan yi masa kwana-kwana wanda da kanshi zai sako. Yadda kai kawai ce tana tunani, tashi ce ta koma ɗaki. A kwance ta ga Inna, murmushi ta tana faɗin, "Bacci kika fara ne?" "Ina fa, ke nake jira ki buɗe ni na wuce gida." "To mu je na raka ki." Sosai Inna ta yi wa Zara faɗa sannan ta fito. Amma ne ya maida ita gida. Ko kula Mustapha da ke ƙofar gidan bai ja motar shi. Ko da Maryam ta dawo daga Islamiyya ta sha haushi yadda show ɗin bai kasance a ƙasa a gabanta ba. 2 weeks later, court ɗin yayi shiru, babu abin da ake ji sai shashshekar kukan Fatima. Ta kwashe komai ta sanar wa George, kasancewar private setting ne babu mutane sai Ammar, Hafiz, Zara, Maryam, Baffa da kuma Fatima. "Ni kawai sake ni, bana son auren," cewar Fatima tana goge hawayenta. Babu irin haƙurin da Hafiz bai bata ba. Haka dai aka raba auren kuma aka ce zai ci gaba da kula da yaron har lokacin da zai dawo hannun shi. So she feels so free. Sabon layi Ammar ya siyo mata ya bata, ya kuma karɓi na hannunta ya bar Islamiyya a Islamiyya ta koma don yin haddar Alƙur'ani. Sannan Ammar ya fara nema mata admission a university inda take son karantar engineering. Zara ta canza sosai don tana ƙoƙarin kyautatawa mijinta. Shi ma kanshi Ammar yana jin daɗin ganin old Zara ɗin shi ta fara dawowa. Kasancewar yau babu aiki, yana zaune a ɗaki yana danna laptop. Ta shigo da tea a bedside drawer ta ajiye, sannan ta zauna a kusa da ƙafafun shi. "Bai kamata a ce kai da Mustapha kuna irin wannan gabar ba, kuma kai ne ka fara tun farko, ko ba komai ɗan uwana ne." Numfashi ya sauke a hankali yana kashe laptop ɗin, idanuwan shi akan ta ce, "In dai gaisawa ne na yarda, amma bana so in ƙara ganin kuna waya, na faɗa miki ai tun ba yanzu ba ko?" Ƙafar shi ta shafa a hankali tana kallon shi ta ce, "Na ji, ni ba wannan ne damuwar ba, yadda kuke ignoring juna ne matsalata. Shekaran jiya da ya kawo Haidar zai koma Abuja, ban ji daɗin hana shi shigowa gidan nan da kai ba, bai kamata ba san baƙonka annabinka." "Shikenan, ki yi haƙuri." Kai ta girgiza tana ɗora da faɗin, "Shi ya kamata ka kira ka ba haƙuri ku daidaita ta tsakaninku." "Shikenan, zan kira shi." Murmushi tayi tana cewa, "Na gode, ga shayin ka nan, zan je na ɗora girki." Da okay ya amsa sannan ta fita. Kuka take mai tsuma zuciya sosai, zuciyarta take mata zafi da raɗaɗi. Ita kaɗai ta san yadda take ji, especially ma yau da ya zo ɗaukar Raihan. Lallai ta tafka babban kuskure da ta biye wa Anti Sadiya. Tana ƙaunar mijinta amma gashi yanzu babu sauran igiya tsakanin su. Wace iriyar ƙaddara ce haka? Bata taɓa tunanin soyayya Ammar ta yi mata mugun kamu ba irin yau ɗin nan. A wannan yanayin Anti Sadiya ta shigo ɗakin ta same ta. "Ke kuma kukan me kike ne?" Ta faɗa tana kallon ta. Ɗagowa tayi tana kallon Anti Sadiya ta ce, "Umma, wallahi ina son Ammar. Dan Allah ki bashi haƙuri ya maida ni ɗaki na." Wani wawan kallo ta yi mata kafin ta ce, "Amma na yi banza, an yi banzar yarinya wallahi. Uwar mai soyayya tashi ta tsina na miki." Kai ta girgiza tana jan majina ta ce, "Dan Allah Umma, wallahi zan iya mutuwa idan bai mayar da ni ba." "Ta yaya zai mayar da ke bayan ya tsinke duka igiyoyi? Ke ki tashi hankalinki, ai Ammar babu yadda zai yi ya ce ya raba alaƙa da ke, ko babu Raihan akwai alaƙar jini, don haka babu yadda ya iya, kuma duk daren daɗewa sai ya rabu da wannan baƙar yarinya. Yanzu dai ba wannan ba, ina ne gobe ne saukan Maryam, ki shirya ki je kuma ki ba su haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya." "Haba Umma, ta yaya zan je abin da ba a kawo min kati ba?" "Ai ke ce sha sha sha. A ce wancan watanni 6 ko zuwa gidan baki sake yi ba, idan an yi magana ki ce kin yi zuciya, to waye yake wahala yanzu? Ni dai kawai kin cuce ni, da kin bani da yanzu mijina bai sake." Bata ƙarasa ba Anti Sadiya ta buge mata baki tana faɗin, "Ni zaki ce wa na cuce ki saboda baki da hankali? Duk irin ƙoƙarin da na yi miki akan auren nan." Tashi Bilkisu tayi tana hawaye ta ce, "Eh, ke ce kika janyo komai ai, kuma Allah idan bai mayar da ni gidan ba sai na kashe kaina." "Kin daɗe baki kashe kanki ba dan kutumar ubanki. Ni zaki faɗa maganar banza saboda baki da hankali?" Ficewar baki tayi ta barta tana ta sumbatatu. A can gidan Ammar kuwa Zara da Fatima na kicin suna aikin kayan da za a zuba a take away na sauka. Sosai Zara take ƙarfin hali domin cikin ta ya tsufa, kuma tunda aka kusa saukar bata samu wani hutu ba saboda ba su shirya saukar ba, dan Ammar ya ce ba za a yi da ita a shekarar ba sai wata, saboda ta kuma dan dakar karatu, amma kuma admission ɗinta ta fito zuwa Oxford University ta samu, shi yasa aka sa sunanta a 'yan sauka kuma ta yi screening ta haye.
Daga salon Maryam ta dawo, a kicin ɗin ta same su. Meat pie ta ɗauka tana faɗin, "Sannunku. Yanzu Anty Hafsa ta ce za ta kawo ragowar snacks ɗin. Baki ga memon da ta yi min ba, mai kyau wallahi. Shi kuma ya Umar kalanda, jaka da key holder. Yanzu ma idan ya zo ta ce za mu je kasuwa a finso Alƙur'ani da za a raba. Kin ga kawai sai ki bani kuɗin na siyo azkar ɗin, ba sai an jira yaya ba." "Eh, ki duba cikin jakata, tana kan gado," cewar Zara. Kafin Maryam ta bar kicin ɗin, Anty Hafsa ta zo gidan tana goye da bebinta a baya. Sai da suka gaisa da Zara da kuma Fatima sannan suka wuce kasuwa ita da Maryam. Basu dawo ba sai bayan magariba. Har Ammar ya kawo ragowar kayan, an karɓo memo, stickers, jaka ruwa da kuma lemuka. Sai 12 na dare sannan suka kammala shirya komai. A ɗakin Ammar aka ajiye kayan. Washe gari da safe, tun kafin ta wuce filin sauka, Hajiya Babba, Anty Khadija da matan Baffa da yara suka zazzo. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.